Ta abin da ke faruwa da Malam Jingir, wala bana jin daɗin wannan abu. Ka ɗauko abin da mutane ba sa so, ka ce dole sai ka musu tallansa. Wannan ai ba daidai ba ne. In kana yi, ka bi ta hanya mai sauƙi mana. Ba ni ba ne in ka ce kai Muslim Muslim zaka yi, shine ra'ayinka, ka je ka yi, amma ka biyo ta hanya mai sauƙi kai harkar ka. Mutane da yawa suna yi, amma ba su yi wannan abin da za a zo ana zage-zage a kai ba, ba su ba. Kuma jagora irin Jingir ai uban kowa ne, uban ɗan APC ne, uban ɗan PDP ne, uban ɗan APGA ne, uban ɗan kowace jam'iyya ne. Duka wanda suke takara a nan duka 'ya'yansa ne. Don ka ware guda ɗaya, yanzu kana da 'ya'ya biyar ko 10, sai ka ware guda ɗaya ka ce naka, sauran za su ji daɗi? Ba za su ji daɗi ba. Ko da ɗayan kake so ɓoye. Yanzu mata, kana da mata biyu, uku, huɗu, to akwai wata guda ɗaya ka kusanta a cikinsu, akwai mai biyo mata baya, akwai mai biyo mata baya, akwai ta ƙarshe, amma ba fito ka faɗa mata ba. Kuma in ka ce ma duk so da kake musu, ƙarya kake. Domin Allah ya ce: "Walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum", sai ce: "Fala tamilu kullal maili fatadharuha kal mu'allaqa." To ni ina ganin manyan malamai abin da ya kamata su kenan, kowa kuma da shi da alal akalli dan ku rage mabiya ganin zagin da ake muku a social media. Kuma in mutane suka ce ba sa so, suna da dalili, suna da dalilin da ba sa so. Kuma da yawa, ban ce shi malam ba, amma da yawa da wanda suke dagewa sai an yi kaza, za ga cewa ba wai suna yi ba ne dan amfanuwar al'umma, suna yi ne dan amfanuwar su. Duk wanda ya fito yana wani abu sabanin abin da mutane suke so, wallahi yana yi ne dan amfanin shi.
Malam, a ƙasa irin Najeriya me ya kamata a riƙa nunawa wajen zaɓen shugaba? Idan kamar musulmi akan wanda ba musulmi ba fi adalci, kai laifi. In mun faɗa a ce muna yi da wasu, mun kuma wallahi ba mu yi da kowa. Kawai karatu ne ya zo za a yi bayani shi. Duk yaudara ce. Ba kuma ma wai yaudara kawai ba. Wato wannan shine weak point ɗin talakan Najeriya, addini da kabilanci. A wajen 'yan siyasa ba su da makamin da suke amfani da shi suna wawantar da talaka. Da kyau wawantarwa, suna ci gaba da bautar da shi kamar addini da kabila. Da an taba shi zai ce dan muna 'yan kabilan mu ne, 'yan kabilan mu aka raina, ko kabilan ku ne ba a so, ko kuma ku haukace. Kuma wallahi su manyan addinin su ɗaya, kabilar su ɗaya. Ina mamakin talakan da ke ta da jijiyan wuya, wani ya kai har da jiwa kansa ciwo akan mutanen da su a tsakanin su abokai ne. Su a tsakanin su abokai ne, wannan zai je gidan wannan a shaci, a fira, a gaisa, a kaza, wannan maslahan su iri ɗaya ne in ta haɗa su. Kamar yadda zai canza riga, zai canza fati ya koma na wancan ɗin. Don Allah talaka, don Allah talakan Najeriya ya waye. Na faɗa ba iyaka, ni ko robot za a aje wa 'yan Najeriya, ba mutum ba, ko robot in zai ba ɗan Najeriya aminci da yalwar rayuwa da zaman lafiya da rayuwa mai kyau da kwanciyar hankali, to dan Allah ka je ka zaɓi wannan robot. Ba magana ce ta shi wani kabila ba ko shi wani addini ba, ba limanci za a yi ba. Yanzu ba gashi an zaɓi musulman ba, menene maslahar da musulunci ya samu a cikin zaɓen musulmai? Mu gaya wa kanmu gaskiya. Ni ba ni da adawa da masu shugabanci, wato in aka ce in zaɓe su kila zan iya zaɓen su, amma ba na son yaudara, ba na son yaudara. In aka ce in faɗi ra'ayin kaina tsakanin masu mulki yanzu da waɗanda nake gani suna neman kwacewa, zan iya cewa a bar masu mulki yanzu su ci gaba. Zai iya zama ra'ayina, amma ba na son ha'inci da yaudara. Wannan Muslim Muslim da ake amfani da shi, me ya amfani musulmi a Najeriya? Mun bayyana faɗa, mun faɗa wa kanmu gaskiya. Me ya amfani musulmi da shi? Ba abin da ya amfani musulmi da shi. Da haka zaka gane magana ce kawai ta me za a yi amfani da shi a sami hankalin talaka, me za a yi amfani da shi a jawo hankalin talaka ya yi mana abin da muke so. To kai kuma talaka, har yaushe, har yaushe za ka ci gaba da bari ana wawantar da kai? Haka gaskiyar magana, ni kamar yadda na faɗa ma a baya, maganar ma wa za a zaɓa da ne duk ya ma zama bai da wani muhimmanci a wajena, ya zama bai da muhimmanci a wajena. Na gane mutum ɗaya shi kaɗai ba abin da zai iya, kuma system ne, system ɗin a jagule yake, matsalolin suna nan da yawa. Dan haka ni abin da nake gani, maganar ma wa za a zaɓa ni ba matsala ta wuce. Kawai ka koma anguwanku, kai da mutanen unguwanku, gyara unguwanku da gidanku, ku yi ƙoƙari ku gyara unguwanku. Abin da yasa nace gara a bar masu mulkin masu ci gaba kenan. Masu wani ƙoƙarin sai sun dawo da shi arewa, su dawo da shi su ne ba an ba mu shekara 8 ba. Ku koma ku shirya, mu ga ajandan ku, me kuke so ku yi wa ƙasa, me kuke so ku yi wa al'umma. Mu ga kun shirya, kun haɗa kanku, kuna da wata manufa nagartacciya, sai mu ce eh to lokaci yayi da za ku karɓa. Amma kawai mulkin ana son ta ne dan mulkin, dan mulkin, dan ya zama mulki na hannun mu, muke shiga manyan motoci, muke shiga manyan gidaje, muke juyawa, muke da authority, masu sawa a yi, masu hanawa. Fiye da 80% manufan mulkin bai wuce wannan ba. To kawai shi kenan, kuma talakawa sai mu zauna a ta wannan wasan da mu.
A yi amfani da atifan mu da emotions mu, a ce mana addini, a ce mana kabila. Da Allah mu kyara wannan, mu nemi mutanen da muka san za su iya yi wa al'umma adalci, mutanen da muka san za su iya kyautata wa al'umma, mu zaɓe su. Shikenan, Allah ya taimake mu. Ni abin da ya rage na rayuwa ta ma, insha Allah, ba ruwana da wa zai zaɓe, wa zai ci zaɓe, wa zai zama shugaba, wa zai zama kaza, ni ba ruwana da wannan. Na gane, kamar yadda na faɗa a baya, to duk wanda zamu ce in ya zama zamu ga wani abu, ya zama ba mu gani ba. So bari mu koma mu gyara kawunan mu kawai, bari mu koma mu yi abin da zamu iya a gwargwadon ikon.
Muslim Muslim ticket yana ce muku ya zo ya naɗe in shi musulmi ne, ya ce Muslim Muslim ticket addini ne, to ƙarya ya kai. Ku ce na ce ƙarya ya kai. There is nothing like Nigeria is an Islamic country or an Islamic nation. No. Or Nigeria is the country of Christianity or the Christian nation alone. No. Babu wani maganan wai Najeriya ƙasar musulunci ce ko ƙasar musulmi ce shi su kaɗai, ko ƙasar addinin Kiristanci ce, ko ƙasar Kiristoci ce su kaɗai. No. Nigeria is a multi-religious country, multi-religious society, a secular country. A Najeriya ƙasa ce wadda adda mabiya addinai daban-daban. Akwai masu bin Christianity, akwai masu bin addinin Musulunci, akwai paganism, masu bin addinin gumaka. Akwai waɗanda ma ba su da addini, akwai waɗanda ma ba su ma yarda da Allah ba. We have atheists and pagans and traditionalists, traditional religious worshippers, da masu bin addinin gargajiya in Nigeria. And we all belong to this country. This is where God Almighty created us and live us here. Nan ne Allah ya halicce mu, kuma ƙasar da ya bamu kenan. We are all Nigerians. Therefore, the formula that is the political formula, Muslim Muslim ticket or Christian Christian ticket, na Muslim Muslim ticket ko kuma Christian Christian ticket or whatever you might decide to call it, is just a formula of winning an election. A formula ce kawai aka kirkiro don cin siyasa, calculation ne an kai. Domin mi su ga yadda za su samu mutanen da za su kaɗa musu ƙuri'a. Not on the basis of any religion, ba don wai tallata mu wani addini daban ba, ko wasu musulmi a ba su ɗaukaka akan kiristoci, or in order to prefer the Muslims above the Christians, or in order to give preference to Islam over Christianity or over any other religion. No, ba don shi bane.